Ka. Ranar zaɓe a sake zuwa da jaka.
Jaka da me? A ce da kuɗaɗe kenan?
Da kuɗi. Yau na yi bayani a gidan rediyon Globe FM, ni na gani ne.
Da idonka.
Zaɓen da ya wuce, akwai wanda suka riƙe katin zaɓensu sai an ba su kuɗi.
Kafin su yi ƙuri'a.
Eh, aka ba shi 500 500, ya makala a wurinsa, bai shiga ya yi zaɓen ba. Aka ba shi 1000, wani ya zo ya tare shi, wani ɗan jam'iyyar ya ba shi 1000, ya makala, bai shiga ya yi ba. Yana jiran wanda zai zo ya ba shi 2000.
Na uku.
Na uku, har ƙarfe 6 ya yi.
Na yamma.
Na yamma aka rufe zaɓe. In ka lura, a matsayinku na 'yan jarida, ku dubi lissafin zaɓe da aka yi. Ba a taɓa faɗuwa a zaɓe na turnover a arewa irin wannan ba.
Wato kawo ƙuri'un da suka yi yawa.
Duk gaba ɗaya kashi 30 da wani abu cikin 100 muka kawo. Kashi 30, ka je ka duba.
Eh, ba a kawo adadin da ya kamata ba.
Ba kawo adadin Saboda ba a fito an kada ƙuri'a ba, har 6 ya yi za ka ga mutane a ciki a unit, to suna jira a zo ne a ba su kuɗin da ya fi wanda da suka karɓa.
Saboda ba a fito an kada ƙuri'a ba.
Kuma ka zo kana wani kuka, kana faɗan wani abu, kuma wa za ka yi kuka?
To yanzu tunda taliya ya yi sauƙi, watakila ana ga zaɓen gaban ma ana ga taliyan da a sake ba da shi ne, ko ya kake?
A ba ni nake bayarwa ba.
Eh, ai ba kai amma watakila da ka yi hasashe ai.
Ba ni nake badawa ba. Bare in ce
Tunda kai tsohon dan kwangila ne.
Bare in ce maka za a bada, ba ni nake bayarwa ba.
Watakila da ta
Wato layin da muka bari, in ba mun dawo kan layi ba, duk mutumin da ya riga ka zuwa duniya ya fa fi ka sanin duniya.
A zahirance.
Ya ga abin da ya gani baka gani ba, ya ji abin da ya ji baka ji ba. Komawa baya shine a yarda da shugabanci, a yarda da dattawa. Shin wannan zaɓe kan, ranka ya daɗe, menene ku gane mana? A'a, ku jira lokaci ya zo za mu gaya mu. Yadda muke yi da kenan da manyan.
Ko me ya kamata a yi ko?
Eh, in manyan mu lokaci ya yi sai su ce mana a cikin 'yan takarar nan fa wane ne ya kamata mu zaɓe shi.
Saboda cancanta.
Saboda cancanta, ba ma maganan jam'iyya ake yi ba tukuna. Sai a ce wanen nan fa shi ya kamata. Sai ka ji, ha, ba don haka ba Aminu Kano ya ci zaɓe?
Ko da wasa.
Shi ne babban ɗan hamayya a arewa, zai ci zaɓe?
Ko da wasa.
To su Abubakar Zakogi abin da za su ci zaɓe? To saboda abinda dattawa suka yi shawara kai, to shi za a yi zaɓen. Ranar zaɓen ya zo, duk kama karyan da ake yi, wannan mutum zai ci. Kuma in ma mai mulkin ne suka ƙwace suka ci, ba wai da rashawa ne da hanci ba, a'a, za su razane ka ne. In ka jefa ma NEPU, Sardauna na ganin ka, kaga wannan almara ne. Yawwa, ba wai kuɗi za su baka ce dole kai wannan, babu shi.
A ruɗa mutum.
A ruɗa ka ne kawai, tunda an san ƙauyawa, ce Sardauna na ganin mu. To a yanzu duk dattawa, misali da zan yi, ku kun san wannan, yanzu mu haɗu mu dattawan jihar Bauchi na kowace jam'iyya, mu zauna mu yi gaskiya wa kanmu. Shin 'yan takarar nan wa ya kamata ne mu zaɓe shi?
Masu neman kujeru.
Masu neman kujeru, ba ruwanka da maganan jam'iyya. Shi ga PDP ga mutanen da ta fito da shi, APC ga mutanen ta fito da shi, ADC ga mutanen ta fito da su, Labour ga mutanen da ta fito da Labour ko wane ne? Shin mu kulle kanmu, wane ne ya kamata mu zaɓe shi gwamna? Wane ne ya kamata mu zaɓe shi sanata? A wurin misali nake maka, sai aka ce ai Jibril ne ya kamata zaɓe shi.
Me dalilinka? Ga kaza, ga kaza. Ka faɗi record ɗinsa da ɗabi'ansa da abubuwan da har aka samu wanda aka tsaya za a zaɓa.
da abubuwan da
To ana fita shi za a yi. To yanzu haka zai yi?
Ko da wasa.
Wannan daga wurin da kuke meeting ma wani zai shiga bayan gida Ya kira shi a waya, ya sa hands-free, ya ce ka ji abin da ake yi.
ya kira shi a waya. A sai kwanta masa.
Allah Sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu an nasihati lillahi wa rasulihi wa amma. Ya ce kuma har yanzu a ɓoye nema a bayyana samu. Ya ce kuma duk abin da ba sirri a ciki ba nasara. To yanzu kana magana sai mutum ya fita ya ce zai fitsari, sai je ya faɗa ma duniya duk wayan da kai.
To amma har a
Bayan wannan kuma sai ka ga wani ma na fakonka ne, ina Mahamudu Adamu yake?
Bauchi
Eh, da Bauchi ke da a ai yana APC ne, to ni bari shiga PDP saboda yana hasada ne.
Ba ya so ku haɗu waje ɗaya.
Ba ya son ma mu haɗu waje guda, ko da daɗi a can ko ba daɗi, shi na tambaya ne ma tukuna ina ina. To haka kuma duk jihohin nan, musamman Bauchi, haka suke.
To bakar siyasa.
A yawa, ina wane ya shiga, shi ya canza, ga gidansa ga gidanka, ga tutansa ga tutanka. Shi na against you, shi da kai kawai ma yake hamayyan.
Ba da jami'a ba.
Ba da jam'iyya ba. Wanda ka ɗaukan komin kyanta ba ita zai yi ba.
Dai wani waje na daban.
Yawa. To wannan abu ya mana tabaibayin da baka tsammani. Kuma in an zo ta ɓacin wanda baya son su suka yi nasara, kai ne kuma babban abokin gaba, ba a bar gaban da kai ba, an ƙara nema. In ta ƙure ne ta kai inda ta kai kuma sai ya baza babbar riga na ja, ya zo ya same ka, a ranka daɗe, lafiya lafiya, kwana biyu, eh wallahi gari ba ya kai inda ya kai. To ta kai tingirin tingasa kenan.
Abubuwa ya zafi.
Abubuwa ya yi zafi. To na ƙarshe da zan gaya maka, na kusa da ƙarshe, wallahi tallahi ko kafara ba na yi, in ba a kashe cin rashawa da hanci a Najeriya ba, ba abin da zai gyaru. Corruption
shi halaka Najeriya.
Shi ya halaka Najeriya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu rashi la'anahu Allahu rashi wa murtashi. Allah ya la'ani mai bada rashawa da mai karɓar rashawa.
Duka suna cikin tsinuwa.
La'anan Allah, tsinuwan Allah. To yanzu ma rashawan da ƙarya ake karɓa. Kaga mutum ya fito duk sigan munafinci, mutum ya fito ƙarya je, ya san kuma ƙarya yi, kuma annamimanci, ya san annamimanci, ya kuma karɓi rashawa. Wannan ko kai kake hisabi ko a gidan ko yake zai shiga wuta.
Da dan babbaka shi kaɗan ko?
Allah.
To banda mu cike da yake kai tsohon ɗan siyasa ne, tsohon ɗan kwangila, kuma kaga gwamnatoci daban-daban a lokacin da ake ci gaba da bukukuwan Najeriya a tsawon shekaru 65 ɗin nan, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban mai shari'a Rahman Kashodi na babban kotun tarayya da ke Abuja, inda ake ci gaba da zarginsa bisa karkatar da naira biliyan 4.5 na kuɗaɗe a lokacin da ake zarginsa.
Kace na dollars.
Ne, na kuɗaɗen Amurka da ake zarginsa lokacin.
Ba naira ba.
Ba naira ba, dala biliyan 4.5 da ake zarginsa na kuɗaɗen ƙasashen Amurka. Sannan akwai gidaje wajen 700 da wani abu wanda hukumar EFCC nan ma ta kwato gidajen nan da ake ga an fara gine-ginen su an danka
A ko 300 an gama gina.
Eh, daga ciki ba.
Eh, daga ciki 300 an gama gina.
Kwarai da gaske. To an mika waɗannan gidaje ma ministan harkokin gidaje shi Ɗan Giwa, an mika masa waɗannan gidaje gabaki ɗaya. Kai me ra'ayinka ne kan game da wannan shari'a na Godwin Emefiele da har yanzu ake ci gaba da yin sa a babban kotun tarayya da ke Abuja na zargin kuɗaɗen da ya sassace a lokacin da yake gwamnan CBN? Sannan na ƙarshe akwai tsohon hukumar ita kanta EFCC a baya ta daɗa wallafa wasu bayanai da yake nuna cewa tsaffin Gwamnonin Najeriya sun sace tiriliyan 2 da biliyan 181 a lokacin da suke mulki a jihohi daban-daban na Najeriya. Kai me ra'ayinka game da waɗannan matsaloli da suka zama takadangaren bakin tulu ma Najeriya?
To, amma na ce maka matukan ba a yi maganin rashawa Da cin hanci ba, Najeriya ba za ta gyaru ba.
da cin hanci ba.
Na gaya ma wannan kawo.
To ya da ya
To yanzu na gwamnan
CBN.
Central Bank. Zan tambaye ka saboda Allah, ka taɓa jin haka a duniya ko a Afirka wanda ya ci wannan abu?
Ko da wasa.
Gidaje nawa ka ce?
700 da wani abu.
Kowane gida ɗaya babu gidan ƙasa a ciki, sama ne.
A Abuja.
A Abuja. Ka taɓa jin wanda ya haka a Afirka gaba ɗaya?
Babu wannan Babu.
Ku ne kuke da kunnuwa da yawa, na san baka taɓa ji.
Eh, babu, ƙwarai da gaske.
To an yi a Najeriya. Ga bankunansa nasa personal da ya buɗe 65. Bankunan da jarinsa ne a wuri 65. Za ka iya lissafin wannan kuɗi?
Ko da wasa.
Da matan nan ne muka naɗa ta sarkin barayi.
Diezani Alison Madueke ko?
Eh?
Tsohuwar ministan man fetur kenan.
Yawa, na Jonathan ne ko?
Eh, tsohuwar ministan Diezani Alison Madueke.
Diezani. To To yanzu kam ta zama 'yan kwana.
Ta samu wanda suka haura mata.
A'a, wani iri kuma ta koma ƙarƙashi. Da ita ce sarkin barayi.
A Najeriya.
A Najeriya.
Kamar yadda ake zargi, tunda ai ana kotu ne ko?
Ahab. Ba sai kai ta yi ba.
Eh, to amma ka'ida ai ana ci gaba da shari'a ne, sai an gama shari'a ne da
Ba kama gidajenta an sayar ba.
Kwarai da gaske. Aka mika kuɗaɗen mu gwamnatin Najeriya.
To kuma, to wani zargi kai da ba ji an sai da gidanka ba. Da ana buƙatar shari'a ma da yanzu an gama.
Saboda abin da ake nema an samu.
To, saboda haka in ba a kashe rashawa da hanci ba, duk abin da muke yi, ina sanar da kai, Allahu alamu, ba zai gyaru ba. Babban ciwonmu a Najeriya shine corruption.
a Najeriya
Kuma dole a saka babban mataki. China da ya kaga kwanan nan suka rataye wani ministan su akan corruption.
Kwarai da gaske.
To ni yanzu ba dan ce a rataye mutane ba. Muna da addini da inda ya ce a yi kisa, da inda ya ce a yi diya, da inda ya ce ka maido da abin da ka ɗiba. Saboda haka ba zan ce a kashe mutane ba, amma duk abin da mutum ya ɗiba a kai shi prison kuma a ƙwace kaya. In ana wannan, ku matasa kuka ga an yi a kanmu, in kun zo ba za ku yi ba. Amma yanzu matashi, na gaya maka, sai ka shekara 20 kana neman kuɗi, kana gina gidanka, yana hararen gidan yana samun wani mukami, shi zai a wata 20 zai kama gini. Saboda haka ni aure na a yi ƙoƙarin ya za mu yi mu kashe corruption. Amma yanzu kaga yanzu wani ma ya ce mini a ofis ɗinsu in an ɗebo romo-romo ɗin, wai akan ce ga albarkan ofis, wai kowa a je tebur ɗinsa a ce ga albarkan ofis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'anahu Allahu rashi wa murtashi. Allah ya la'ani mai ba da rashawa da mai karɓa. Ka ce kuma albarkan ofis ta halatta haram, ka ci haram. Lahira kuma yana gaban mu, ko muna so ko ba ma so, kullu nafsin za'iqatul maut.
To yanzu da yake Bardan Bauchi Gerere, ana dab da ana ci gaba da bukukuwan nan, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ɗan jihar Bauchi ne. Gashi a watan Disamba na wannan shekara, nan da watanni 2 da ya ban kwana da kujeransa na shugabanci wannan hukuma. Da yake ɗan jihar Bauchi ne, kai ya ka fahimci abubuwan da Mahmud Yakubu ya yi a tsawon shugabancin da ya yi na shugaban hukumar zaɓe, duk da a baya fa ka ce fa ya samu dama kaman babu wani abin da ya maimaita
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ba so ka mini wannan tambaya ba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ko ya bar aiki ko ya ci gaba da aiki, ta bature, I don't care.
Ba ruwanka da wannan magana.
I don't care. Ai wai na su ba, ni bana ma son wannan magana, ya bar aiki. Kaga kai har ka san wai zai bari. Ni ba ruwana da ya bari da kada ya bari. Sai ya dawo ya nuna mana abin da ya yi wa Bauchi. Tun da ya hau ma jam'iyyar hamayya ne take ci a Bauchi, tun da ya hau Ko a ya hau mulki, ko a Amerika ne, ai kai Trump ya naɗa ka, ka tsaya ka ga kayi wa Trump Abin da zai ji daɗi a Ingila na ce ta muka aro democracy nasa.
mulki. Wato jam'iyyarsa ta yi nasara.
To, a wannan don Allah ni a hira mu kar a sake maganan wannan.
Magana Mahmud Yakubu.
Wallahi ba na so, wallahi ba na so, wallahi ba na so. Me ya amfanin sa yayi wa Bauchi? Me yayi wa Bauchi? Nuna mini wani project da ya kawo Bauchi. Ka gaya min, ku ne masu yawo, wace project da ya kawo? Baka sani ba.
Kwarai da gaske.
Shikenan, salamu
To yanzu ranka da muna tunda muna dab da karkare cikin wannan shiri, Sanata Shehu Buba da ke wakiltan ƙananan hukumomi guda bakwai na ƙananan hukumomi bakwai na jihar Bauchi a majalisar dattawa, an ce a wannan mako fa ya ɗauki nauyin albashin biyan shugabannin jam'iyya na tsawon wani lokaci. Kai me tunaninka ne kan game da maganar Shehu Buba nan da ake Eh, na jam'iyyar APC.
To ai ka ce na jam'iyya. To ba yana cikin jam'iyya ba ne?
Kwarai da gaske.
To wannan ai daidai ne.
Ya riƙa biyan su shugabannin
Yana cikin jam'iyya, ya ɗauki nauyi zai biya. Ai ba ma da gwamna a nan.
Jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC ba ta da gwamnati a jihar Bauchi. Dole a samu minista ko sanata ya riƙe fati. Wannan ba keta doka ba.
Ya yi daidai.
Ya dai ba mu da mai riƙe mu ai. Ya kamata ko minista ko sanata ya riƙe mu. Ban jin kuma watakila da aka yin ko an tara elders an gaya musu kamun a yi ko ba a yi ba, shi kuma wannan ban sani ba, amma ni a wurina ba laifi ba ne.
Amma ya kake ganin masu masa kiran ya tsaya takarar gwamnan nan ne ka?
In nasu kuma sai ka je ka tambaye su.
Ko lokacin da zaka fara magana.
Na ce sai ka je ka tambaye su. Ni dai baka taɓa jin na yi kiraye ma wani ba.
Kwarai da gaske.
Duk masu nema su takwas ɗin nan baka taɓa jin na yi kiraye ma wani ba.
Amma in an zo falon kan neman shawari da ka saurari mutane.
Zan ba da shawara, kuma tsakanina da Allah zan bai wa mutum shawara.
In dai mutum ya zo.
Tabbas. Amma kuma yaushe na lalace ko ina kiraye? Ka zo ka yi me? In kai kiraye me ya da ka mini? Babu.
To
In na je kiraye na tashi daga dattijo na naku na Turawa, na yi taking side.
Wato ka ɗauki ɓangaren.
Yawwa.
Kai yanzu kuma a siyasa ka wuce maganar ɓangaren.
Wallahi ba na ɗaukan ɓangare, sai mu je ƙarshe mu ga menene muka tsaya a kai. Nan kan in ka ci zaɓe a jam'iyya ta, ka ci firamare nake nufi, zaɓen farko, to kuma iya abun da zan iya yi a duniya don ka yi nasara a general election, wallahi zan yi.
To me ra'ayinka game da kalaman da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya cewa a duk Najeriya fa yanzu babu wani gwamna da zai kukan baya da kuɗi ko yana da matsalar rashin biyan albashi?
Wannan an kira sallah. An kira sallah.
To.
Lokaci ya ƙure.
To.
Yawwa, da ya san ba su yin ba, me ya masu? Ba kai magana ENPC ba?
EFCC.
Ai ya san EFCC.
Hukumar EFCC.
EFCC, ai ya san abin da ya ba su. Ai ba mun zaka tambaye mu ba. Sai ya duba me suka yi, ya bincika a kowane jiha mai aka yi da kuɗin da ya bayar. Ai yana da right ya yi wannan.
Yancinsa ne.
Yancinsa ne. To don me zai tambaye mu?
To ranka dai, muna godiya da ka bamu damar da muka tattauna da kai.
To alhamdulillah.